Dukkanin rai ashe yana da buri haka ne. Mai haƙuri ne wata rana zai sha yabo. Ita zuciya inda tana nan da rai, bata mutu ba, wata rana akwai rabo. Rai yana da buri duniya.
Rai da buri, rai da buri. Rai da buri, rai da buri.
Sannu Umma. Sannu.
Wai ina babana yake ne? Na ga baya kaiwa yanzu a waje. Allah dai ya sa lafiya.
Dama ya ce min in gaya miki idan kika tashi bacci. Akwai wanda yake bin sa bashi kuma yau suka yi zai bashi. Idan bai bashi ba za su samu matsala.
Ai Allah.
Sannu, sannu, sannu.
Allah ya fitar da shi. Allah ya hore masa ya bashi.
Amin, ki haƙuri Umma. Allah zai hore masa ya biya bashin ba tare da wani matsala ba.
Allah ya yarda, Allah ya lamunce.
Amin ya Allah.
Allah ya
Rai da buri, duniya kuma labari. Rai da buri, duniya kuma labari ce.
Haba Sammani. Ina ta kiran ka ansa ba. Me yake damun ka ne haka? Sammani, duk abin da ya zafi, maganin sa fa Allah ne. Ka sa Allah a ranka. Dan Allah.
Tabbas ina cikin damuwa Fadila, amma ban san me zan iya cewa ba.
Sammani, na ji fuskar ka alamun damuwa duka sun bayyana. Dan Allah, ka bar wa Allah komai. Ka miƙa wa Allah lamuranka. Sammani, ka dinga addu'a. Sallolin nan biyar da kake yi, ka dinga faɗa wa Allah damuwanka. Insha Allah komai zai zo maka da sauƙi.
Na gode, Allah saka miki da alkhairi.
Ni ɗai nake rayuwa ta, ba wani wanda ke taimakona.
Ba a rasa rai da buri da za a cike muradi. Ana kwana da buri a tashi da shi a tsari.
Mama? Sannu mama. Sannu mama. Sannu mama. Sannu mama.
Sannu babana.
Rai da buri, rai da buri, rai da buri.
Oh babana, ka dawo.
Rai da buri.
Sannu.
Yawwa, sannu. Babana.
Na'am mama.
Ka samu kuɗin nasu ka ba su? Babana, na san baka min ƙarya. Baka da wanda ya wuce ni, in baka gaya min halin da kake ciki ba, wa za ka gaya wa?
Na samu wani kuɗin na ba su wani, amma ban ba su wani ba.
Babana kenan.
Baka ba su komai ba. Na ji a jikina. Ba ni da wanda ya fi ka. Kai ma baka da wanda ta fi ni. Don haka magana yanzu ka tsiro min da wani ɓoye-ɓoye bai taso ba. Insha Allahu, Allah ba zai wofantar da ku ba.
Sannan.
Wai Allah. Babana. Wannan kuɗin da aka ajiye ne wanda za a kai ni asibiti gobe in riƙe. Ina so ka je ka ba su kuɗinsu a sakan maka mara kai fitsari.
Mama, me nake nema da har zan karɓi kuɗin da aka tanade su domin sama miki lafiya? Mama, a shirye nake da waɗanda suke bi na bashi su kashe ni ko ma menene su yi, in dai dan sai na karɓi wannan kuɗin ne.
Babana, me amfanin baɗi ba rai? Ni yanzu tawa ta riga ta ƙare. Ko da warkewa na yi, a shekaruna ni yanzu me zan iya? Kai ne kake tasowa yanzu. Kai za ka kula da 'yar uwarka. Ko yau aka ce miji ya fito ma Mariya, aure za a yi mata. Yanzu ni ko na warke, ai na riga na zama lallaɓo. Don haka ni na fi ƙaunar kwanciyar hankalinku a kan nawa. Ka je ka ba su.
Mama, in Allah ki daina faɗin haka. Insha Allah za ki samu lafiya kuma sai burina ya cika a kanki.
Mama, ni kam ina da wani tambaya da nake so in yi miki.
Tambaya, to faɗin na jinki.
Jiya ne ina dawowa daga makaranta ni da Aisha. Muka ga wata tsohuwa tana ta ihu akan hanya.
Ihu kuma? To me aka yi mata?
Lokacin da muka je samanta, abin sai ya bani tsoro. Saboda abubuwan da na ji tana ta faɗa.
Bayan nan kuma sai ta ce me?
Mahaifiyarki ba alheri ne a tare da ke ba. Kashe ta kawai shi fi amfani a tare da ke.
Sannan kuma tana faɗan wasu kalamai waɗanda suka tsorata ni.
Sai ta ce miki me kuma?
Faɗa min ta wai duk inda na ga mutum yana cikin mawuyacin hali kar in sake in kusance shi, domin idan na sake na kusance shi zan shiga mummunan matsala.
Sannan kuma ta ce miki me?
Sannan kuma ta ce mamana ma za ta shiga mawuyacin hali. Mama, akwai matsala ne?
Lokacin da nake tsoro miki ne ya zo.
Mama, wani lokaci ne wannan?
Ban so a ce na rayu na kai wannan lokacin ba. Ban so in ganki a cikin tashin hankali ba.
Kar ka damu da duniya, duniya.
Wane ne?
Malam, malam ne.
Malam?
Dakata babana. Dawowarka shine mafi alkhairi a gare mu. Wannan shine lokacin da nake ta'adda. Kar ya zo ina raye.
Amma gashi yanzu ya zo ya riske mu.
Mama, dan Allah in kina da masaniya akan wannan abin, ki faɗa min, ki duba halin da Mariya take ciki. Gashi na zo zan fita kuma kin hana ni fita.
Ka manta da maganar Mariya, duk abin da za ka yi mata a yanzu, ba za ka cimma abin da kake buƙata ba. Abin da nake so da kai ka sani, za ka rabu da ni a daidai wannan lokacin, kuma za ka rabu da Mariya, ko da baka so hakan ba.
Ko me yasa haka, mama?
Idan na gaya maka, kai ma za ka iya samun kanka a matsala.
Har da ka cuce ni, ma ka cucan Allah na nan. Har da ka manta in aka ce maka ba mu nan da akwai wataran.
Da a ce ɗan adam yana sanin abin da in ya shuka zai girba, da bai yi haka ba.
Daidai riko da ma'aikin Allah rayuwa.
Ita amana, duk wanda ya ci amana, to sai ta dawo ta ci.
Kuma labari rai da buri.
A na zo ne ki bani yata.
Ni nai yo riko da ma'aikin Allah rayuwa ta daidai.
Daina gudu na. Idan ma kin hana ni ita yanzu, to ina tabbatar maki da kafarta za ta tako ta zo gudu.
Bawan Allah, dan Allah ka tafi ka ƙyale mu, kar ka tarwatsa min iyali. Dan Allah ka yi tafiyarka ka ƙyale mu.
Shi ɗan adam yana da mantuwa. Idan ya shuka yana tunanin ba za ta fito ba, to gashi ta riga ta girma har ta fito, kuma zai girba a basa.
Rai da buri, duniya kuma labari.
Sannan ina so ki sani, ke da kike guduna, da ke da Sammani, dukkan ku ‘'ya'yana ne. In ba za ki manta ba, akan hanya da kuke tafiya ke da ƙawarki, kun haɗu da wata tsohuwa. To wannan tsohuwar ina so ki sani annoba ce.
Har da ka cuce ni, ma ka cucan.
Kuma duk garin da ta shiga sai matan garin sun mutu. Don haka na zo na tafi da ke. Domin kar ki zo ki mutu. Kar ki damu da mahaifiyarki, idan ta mutu wannan babu damuwa, babu komai. Eh.
Mama, wai me yake faruwa ne? Ku faɗa min abin da yake faruwa.
Kin gani Fadila. Kin dai san ni mahaifiyarki ce ko? To ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki je gidan su Sammani ki gana mun menene yake faruwa. Ki sauri, i sauri, je ki. Je ki gani.
Ga wuya ina ta faman shan wahala a dare da rana. Nema nake ga Allah na sami sanyi.
Mama, babu abin da zai min daɗi idan na waye gari a ce babu ke kuma babu ƙanwata. Mama, dan Allah ki sanar da ni abin da ban sani ba. Domin bari na a cikin wannan duhu babu masifar da ta fi haka a wurina.
Ba wani wanda ke taimakona.
Mama, na yarda na sadaukar da rayuwata a kanku, kuma na yarda na mutu ko ku rayu.
Na dan Allah wane.
Mama, kada ki manta bani da mahaifi. Yanzu idan na waye gari babu ke, gashi babu shi, to ya zan kasance?
Da damuwa yayi.
Ƙarya aka yi ma aka ce maka na mutu.
Rai da buri, rai da buri.
Sassauci Islamic Medicine, mun zo da ingantattun magunguna.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muktar Sa'id, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Sassauci Islamic Medicine cibiya ce wacce ta yi fice gurin bincike a cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku magungunan da za ku yi amfani da su ku samu waraka daga cututtukarku bi iznillahi. Albishirinku masu cutar HIV. Sassauci Islamic Medicine ta zurfafa bincike, ta binciko muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu daga cutar HIV gaba ɗaya bi iznillahi. Ba za mu baka maganin cutar HIV kai tsaye ba. Dole sai mun yi bincike, mun san kana wani mataki ne, domin mu san adadin maganin da za mu ɗora ka, ka rabu daga cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Na dawo gare ku masu aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Yana sa ƙanƙancewar gaba, yana sa saurin inzali, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana hana aihuwa, yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kai, idan istimna'i ya yi ƙarfi a jikinka, ka ce sihiri aka maka ko samu, to ba shi ba ne. Istimna'i ne. Muna da maganin da za mu baka, ka yi flushing ɗin shi gaba ɗaya, ka samu lafiya bi iznillahi. Ina masu fama da sanyi? Sanyi sunansa ɗaya ne, sanyi, amma illolinsa yana da yawa. To muna da maganin sanyi kowane iri ne, za mu ba ku kuma za ku yi amfani da shi ku samu waraka insha Allah. Ina waɗanda aka yi wa sihiri ko sammu? Ko da a ce sihiri ya kai shekara 20 ne ko 30 a jikinka, muna da maganin da za mu baka sihirin ya wargaje a jikinka insha Allah. Cibiyar Sassauci tana da maganin cuta tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu. Za ku same mu a cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan Zu, Maimuna Shopping Complex, shago mai namba 36, saman bene. Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya, kowane jiha, kowane ƙasa, cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka, insha Allah.
Sassauci Islamic Medicine, mun zo da ingantattun magunguna.
Tare kwando kwando.
Yayi mana riga sanan kuma.
Hausawa kan ce siyan nagari mai da kuɗi gida. Duniyar lesuna da material. Albishirinku mutanen Kano. Baba Soso Global Ventures ya zo muku da material da lesuna na ƙawa da ke raini. Ina mata masu buƙatar cancaɗa ado ranar biki. Ina amare da suke son fitowa ta musamman da material ko les na zamani. Ina masu haihuwa da suke son kwalliya ta musamman ranar bikin sunan 'ya'yansu. Ku garzayo Baba Soso Global Ventures, wanda ya samar da lesuna da material na zamani, ga sauƙi ga kuma inganci. Baba Soso Global Ventures na nan a Ibrahim Taiwo Road, filin parking, daura da Access Bank, ko a tuntuɓe mu akan nambar waya kamar haka.
Tare kwando kwando.
Yayi mana riga sanan kuma.
Baba Soso Global Ventures, takenmu shine siyan nagari mai da kuɗi gida.
Zabo ya taru kwando kwando. Yayi min riga sannan kuma yayi min wando.
Asmi Shopping Accessories kamfani ne da ke zuwa muku da kaya masu kyau da nagarta gami da aminci. Ya ku al'ummar Najeriya, musamman 'yan jihar Katsina, ku garzaya a Asmi Shopping Accessories domin samun kaya kamar haka: kayan kicin, electronic, bags and shoes, atamfa da leshi-leshi kala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Asmi Shopping Accessories. A yau na zo muku da hada tallata muku. Muna da kaya available wanda muke supplying nasu direct from China, Turkish, India da sauransu. Na faɗa muku muna da kaya available. Nan ɓangaren kayan deco ne, ga hand fan kamar yadda kuke gani, ga glasses na gayu, ga lamp deco kun gani na decoration falo ko ɗaki ko irin dining haka, ga kuma humidifier, ga rotating humidifier again. Muna da smartwatch kamar yadda kuke gani, muna da face mask na yara da na manya kamar yadda kuke gani. Wannan kuma juicer ne 3 in 1, za ka iya sanya kunun aya nan, zoɓo nan, Chapman, kowane da famfon shi kuma kun gani.
Hausawa sun yi gaskiya suka ce sayan nagari mai da kuɗi gida. Muna nan a nan batuwan tutu ajiwa katar da kwatas, Katsina State. Za kuma a iya samun mu a shafinmu na Instagram, Facebook, TikTok mai suna Asmi Shopping Accessories. Ko kuma a tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 08135751258, ko kuma 08162777226, ko kuma 09066628659. Kai kun zo, kun zo.